'Yan matan duniya kun sani a hanya, ni ina jin kunya, yaya zan kare. Kaga na yi sangaya, na yi samodara, na yi sangandali, na yi sanafahana, muka yi sakataye, muka yi sanadina soya. Waɗannan Sasa.
Duk sun ƙare da sasa.
To waɗannan su ne waƙoƙi na wanda ki ne wanda dukkan su ba wacce Allah bai ɗaukaka ta ba, kowace. Sunana Misbahu Yan Muhammad. Muna cikin Kannywood, muna harkoki na fina-finan Hausa, kuma wani ɓangaren an fi sanin mu da waƙa, muna yin waƙoƙi. Rashin jin ɗuriya kowane yanayi ko kowane ƙarni yana zuwa da irin yanayin abubuwan da ake a lokacin. Wani Allah waƙoƙin da ake yi na yanzu ba irin wanda mu muke yi ba, su suka fi yawa. Irin namu watakila jifa-jifa ake samu suke shigowa. Ga wanda ya san lokacin da muke yin waƙoƙi zai gaya maka lokacin ana yin waƙoƙi da suka shafi fina-finan Hausa. Yawanci waƙoƙin ma ana sa su a fim, wala Allah mata da miji ko saurayi da budurwa ko wani rikici a cikin fim, wannan shi ake yin waƙa da shi. Waƙoƙin da suka fi yawa yanzu kuma za ka ga waƙoƙi ne wanda sun fi ƙarfi ma watakila ko a ɓangaren siyasa, ko ma'aurata sun yi aure a je na biki, masu zuwa gidan biki, irin dai waɗannan waƙoƙin su ne suka fi. So za ka kalli fim guda 10 ma yanzu da wahala ka ga fim in dai sabo ne ana yin waƙa a ciki. A fashion ɗinmu, abin da muka fi damuwa muka sa wa kanmu, to ba shi ne ake yayi ba yanzu. Ni a waƙoƙi na akwai waƙa da na fi so, waƙoƙin da ne kuma a kowace tafi tashe, su kuma mutane a kowace suka fi so. Waƙar da tafi kowace a waƙoƙi na wacce za a ce kusan ita ce shakundun bakan damiya, wata kuma ita duniya ta fi sani, ita ce waƙar Sangaya.
To ko ba
bayan ita wasu sun biyo bayanta, amma ni kuma kaga ba ita na fi so ba. Masu kallo kuma wanda suka fi min tambaya kai ba Sangaya ba ce, amma kuma su kowa wanda zai ma labarin Hausa fim zai ce maka Sangaya kamar ita ce ki ko tana cikin manya-manyan ki na masana'antar na daga harkar fim ɗin gaba ɗaya Hausa fim. Sangaya waƙa ce bai take kishiyoyi. Kaga na yi Sangaya, na yi Samodara, na yi Sangandali, na yi Sanafahana, muka yi Sakataye, muka yi Sanadina Soya. Waɗannan Sasa.
Duk sun ƙare da sasa.
To waɗannan su ne waƙoƙi na wanda ki ne wanda dukkan su ba wacce Allah bai ɗaukaka ta ba, kowace. So amma ita Sangaya na gaya maka ita ce ta farko, kuma ita ce kamar ƙashin bayan ɗaukakar irin waɗannan waƙoƙin, tana cikin manya-manyan waƙoƙin da suka yi shahara. 'Yan matan duniya kun sani a hanya, ni ina jin kunya, yaya zan kare Allah sai na yi dariya. Kaga wannan baitin tambayoyin da ake mun akan sa gari Allah ya yi su. Sana'a ta a lokacin karatu ne. Ni ai na yaro na shigo harkar fim.
Ake.
Yawwa, mu ne yara ƙanana da kamar ana cewa a gida in an haifi yara wanda suka kai shekara 7, shekara 9, shekara 10. So idan aka haifo yaro ƙarami kuma jariri, in 'yan mata ne ka haifa 'yan shekara 7, shekara 9 zuwa 10, to za ga wannan jaririn da aka haifa wata 3, wata 4, 5, wanda bai wuce shekara ba, so da yawa za ga uwar tana kirawo wannan 'yar budurwa ta shekara 7 ko 9, sai a ɗauki ɗan jaririn nan sai a goya masa a baya, a ɗan sa majanyi, je ki wasa da shi, tana yawo da shi a tsakar gida. To mu ne yaran da aka goya wa Kannywood muka dinga yawo da ita. Ban shigo Kannywood ina wata sana'a ba, wai ta zan ce wannan sana'a ta ce ina yi, but in lokacin ina cikin fafutukar neman abin yi, ko da ne wayo ina neman ya zan yi na tsaya da kafata. Ni ban tashi irin a gida in matsa iyaye na ko in dinga zuwa yi min kaza. Ka ni a ƙuruciya ta ma irin dan tura mu da ake je karɓo kuɗin makaranta wajen baba ɗin, ni ba na zuwa. So na tashi kawai hozula ne, ni ba zan ce maka ga wata sana'a da nake fita nake yi da sunan sana'a ina zuwa, a sai dai cewa na yi fafutuka taɓa nan taɓa nan taɓa nan. Wannan bai wuce ayyukan hannu ba, ayyukan jekanan ɗan dabaru jekanan, duk wannan da ake na ƙuruciya. Amma na shigo Kannywood gaba ɗaya na shekara 22. To ni a rayuwata yanzu in zan yi rubutu zan ce maka ga wani abu da na samu, ko ɗaukaka ko wani alkhairi ko wani ci gaba.
Duk abin da na san ina da shi a rayuwata a Kannywood na same shi. In dai sunansa samu ko nasara ko ci gaba, to wannan masana'anta ce ta. So kaga lissafin su ba zai yi ba. Mutum da ya shigo yana shekara 22, kuma yanzu magana nake gaya maka ina cikin Kannywood yanzu shekara 32. Ba lalle ne ka ga wani abu ne wanda zan iya bayyana shi ba kawai ce kaza yana ban mamaki a abin nan. Amma abin da na fi so shine wannan abin da na gaya maka yana daga cikin abin da nake jin daɗi, in je wajen da nake neman abu ko kuma muke neman abu, amma sai Allah kaga ya sauƙaƙe min abin ta dalilin wannan ɗaukakar da na samu. So wannan ina jin daɗin shi. Wallahi in buɗe baki ce ma ga ƙalubalen na samu yana da wahala, domin suna nan barkatai da yawa. Na samu ƙalubale na rayuwa sosai, amma kuma silar ɗaukaka ce ta kawo mun. Amma sai na ɗauke shi a matsayin jarrabawa ta a nan Allah ya mun, sai na rufe shi nake roƙon Allah kuma ya bani ikon cin jarrabawa kuma har na ci. Amma ba tarihi ba ne da zai faɗo. Tun lokacin bayan na fara yin fim ɗin, da na fara samun hanyoyi, abubuwa suka tsaya min yadda nake so, na dinga yin sana'o'i. Ina cikin harkar fim mukan tafi har daga nan har Benin, Kwatano ake cewa ko mu je mu siyo abin da ya shafi irin abubuwan motoci ɗin nan mu taho da su. Muna siyan ɗan wani abu da ya shafi ɗan fili haka, mu je an yi yanka a waje mu siya, wataƙila mu siyar ko mu ce za mu yi wani abu. Duk dai wa'innan mun yi harkar noma, har noma na yi ina cikin wannan masana'antar. Ran da bana location mun tsaya aiki, za mu fita mu tafi ƙauye mu je mu yi noma, mu yi aikin mu mu dawo. Duk wannan sana'a ce. So kala kala irin wannan sana'o'in an yi su gaskiya, kuma duk a ƙarƙashin masana'antar aka fara yin su, ba wai a'a dama ana yi ne aka shigo ba. Suturin da muke sawa yawanci wasu a cikin fim ɗin suna buƙata a gyara su, domin me ina ake wakilta fim, Hausa fim kake wakilta. Hausan nan wani yare ne na wata al'umma. Al'umma tana da culture, tana da tradition ɗinta, tana da al'adunta. So ya kamata irin waɗannan abubuwan a dawo da su domin a inganta masana'antar. Kawai na yi wannan ce ne kai kishi, ai na yi ma wannan, na yi attempting wannan, na ma aure fim ne, wacce actress ce ta yi fim, kowa ya sani na yi. Na kuma yi attempting yin auren, Allah bai ba, kafin nan kuma na zo na yi auren. So na yi, ni ba ni za ka je ka tambayi wanda ba su yi ba ko ba su gwada ba, amma ni bana cikin wannan life.
To Malam Musbahu, muna godiya da wannan lokaci da aka ba ku.
To na gode ni ma sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.